Yadda aka yi a zamanin Umaru Musa Yar'adua kenan.
Idan ba za Yawwa, in ba za su iya ba da tallafin duka ba, ku yi ƙirƙira wani tallafi mana ga 'yan kasuwa, ga masu kabo-kabo, domin talaka ya samu sauƙi. To ba za a yi ba. Yanzu an ce maka ana son lita miliyan 68, a zahirin gaskiya sai aka ce lita miliyan 16 ne ake sha misali. Yanzu da aka shiga wannan halin, ai ko lita miliyan 10 ba a sha. To lita miliyan 52 tana tafiya a cuwa-cuwa ne, ana biyan abin da ba a sha a ƙasar nan. Duk African countries, West African countries ɗin su Chadi, su Niger, su Benin, su Kamaru, su Togo da Najeriya, man Najeriya da ake biyan subsidy su ma shi suke sha. Saboda rashin tsari, saboda zalunci da irin 'yan ƙasar nan.
To duba duba da lokaci, man Sabi, bari mu je ga masu sauraron mu, na san sun zaku su ma su kira waya su ainihin ba da tasu gudunmuwar.
Na'am.
To a yanzu haka za mu buɗe muku layukan waya, kuma da zarar mun buɗe muku layukan waya, masu sauraro, mukan kafa sharaɗi da cewa wato mutum da ya kira ya faɗa sunansa kuma daga inda yake kira, kuma babu cin zarafi, babu cin mutunci, kuma babu faɗin wasu kalamai da kan iya kawo tashin hankali ko kuma ainihin wato janyo wasu tashin tashina a tsakanin al'umma. Don haka mata za su nemi mu a 07086781996, a yanda kuma maza za su nemi mu a 0813999 Muhammad Ismail Sahabi daga kwalejin wato ilimi na Zaria, wato FCE kenan. Da alamu ga wani akan layi. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa muke tare da shi?
Kuna tare da Balaraba Zo da Titi ga sabon garin Zaria.
To.
Wannan bayani da Ismail Sahabi ya yi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo wa kan kwata. Saboda duk abin da aka tsara babu wani amfani, babu wani abin da zai amfani talaka, saboda su dai zai amfana. To da ni a fahimta na ma da za a yi ragar kawai ita duniyar Najeriya a ɗauke ta a kife ta kawai a
A'a, Balarabe, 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 Kamar kai yanzu wannan tsari da aka fito da shi, kai ka amince da shi ko yaya kake gani?
To ya ake wannan? Ya za Jinka. Ni wallahi ban amince da wannan ba da naira 8,000 8,000 ɗin ba, ba wani talaka da za
To kamar me kake gani ya kamata a yi wajen don gani an bunƙasa ƙasa da shi, maimakon in ka ce baka amince da haka ba?
Wannan tallafin da aka cire kawai a dawo da shi, yana amfanar kowa, inda gashi mun ji a jikin mu, mun tabbatar yana amfanar mu, ana cire shi gashi mun shiga cikin wani yanayi.
To muna godiya, to muna godiya ƙwarai Balarabe Mai Bulo daga ainihin wannan. To bari mu je layin mata. Halo, wa muke tare da ita?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jajirtattu managarta a nagartaccen gida, barkan ku da safiya.
Barkan ki dai.
Dan ɗan mu, barka da zuwa.
Barka ka dai, mamana.
Yau wato Hajiya Wusa ta maman ɗan Ladi ma kuma Zaria.
To Hajiya Usasa, muna tare da ke.
Alhamdulillahi. To maganar wannan tallafi, an ce za a ba talaka 8,000 8,000 wata 6. To ni dai a nawa gani, ko da wannan kuɗi in ma za a ce ne a ba wata 6 ne ma fa kawai. To ko da dai har su gama mulkin za a riƙa bayarwa, wallahi tallahi 2 bisa 3 ba za su samu ba. Duk tallafin da ake bayarwa ba duka ne kowa ke samu ba. Mu kamar nan Magume, wallahi zamanin corona an ba da taliya da su waye waye, ko ba mu taɓa ganin komai ba. Duk wani tallafi inda dai ni gwamnati za ta inganta taki, ta fito wa da manoma taki, da kuma a inganta lantarki, ma'aikata da suke aiki da wuta, a gyara masana'o'i da matasa za su yi aiki, to sai a fi samun ci gaba da taimako. Amma wallahi dan tallafin nan ko an bayar, wallahi ba duka ne 2 bisa 3 za su
To muna godiya ƙwarai Hajiya Usasa, saboda lokaci muna godiya.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin, amin, amin. To muna godiya Hajiya Usasa. To wa alaikum salam, wa muke tare da shi?
To barkanmu da wannan lokaci. Suna na Umar Mai Shago Baban Haidar.
To Umar Mai Shago, daga ina kake kira?
Daga nan Zariya nake kira, ina malam barka da
To mu ji ra'ayinka akan wannan batu.
To alhamdulillah, ni dai da farko kaga maganar wannan tallafin da za a ba da da 8,000 8,000.
Na'am.
Wato da a ce ni a ce ta shawara na ne za a yi. Wannan tallafin dubu takwas.
Ɗin da ya kamata a yi mu talaka wani abin da zai amfane shi direct.
Na'am.
Yanzu ka ga kamar yadda Malam Ismail ya faɗa, 8,000 8,000 ɗin nan da yawa al'ummar mu na ƙauyuka ba za su samu ba. Amma da a ce za a amfani da wannan kuɗin wajen tabbatar da an samu wutan NEPA, an tabbatar da an samu ruwan famfo, an tabbatar da an samu lafiya, sannan a tabbatar da security, wannan abu ne wanda zai amfani talaka direct.
Na'am.
Amma wannan 8,000 ɗin wani ana bashi a wannan lokacin, kila ma bankin ana bin shi bashi.
To muna godiya Umar. To muna godiya Umar. To muna godiya Umar. Bari mu ɗauka ta ƙarshe akan layin mata. Ayya, to da alamu kamar mun ma rasa ta. To kila za ki sake bugowa. Kuma da alamu kila a daidai wannan lokaci nan za mu ja linzami. To ga ta ƙarshen akan layin mata. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa muke tare da ita?
To barkan ku da safiya, barka haka, ina wa Ismail Sahabu fatan alkhairi, Allah ya dawo da shi gida lafiya.
Na'am.
Amin, ina ansa.
Sunana Mama Ahmad Tudun Jiko.
To masha Allah, Mama Ahmad.
Wato gaskiya kamar yadda Ismail Sahabi ya faɗa da mabuga waya, wannan abun haka tabbas yake. Mu wallahi wannan 8,000 8,000 ɗin da ake magana ma za a ba talakawa. To wanda ma ya ga wanda aka ba ma ba za ka gan shi ba, ba wani talakan da za ka gan shi wanda ya ce maka a anguwar ku kaf. Za ka ga anguwa ku zama za ka da an ce ai ba wanda ma ya samu wannan 8,000 8,000 ɗin. Mun gwanda wannan kuɗin a sa shi a harkar da aka tabbatar da cewa zai amfane mu. Amma ba wai a ce ana raba mutum 8,000 8,000 ba. Yanzu dan girman Allah mai mata ɗaya da ƴaƴa biyar ko shida, dan an ba shi naira 8,000, ko ni mace mai zai mini ballantana namiji. Allah ya sa ku tashi
To amin amin Maman Ahmad, muna godiya, kuma a nan za mu dakatar da ɗaukan wato wayoyin naku sai kuma zuwa wani lokaci. To da ƙarshe kila cikin minti 1, Malam Ismail Sahabi, kila kana da wani bayani da za ka yi kafin mu rufe shirin.
To Balarabe mai bulo da yashi, ka yi haƙuri.
Na'am.
Kuma dala da wasu abubuwa in har suna tashi, to talaka ya shirya. Man fetur zai ɗaga, masara za ta ci gaba da ɗagawa da sauransu. Allah ya jarabce mu da 'yan jari hujja ne. Sun zuba
Duk da dai lokacin namu da ya yi ma Sahabi, da zan ce to shi wannan dalan dai me ke haɗa shi dalan da
Hajiya Wusasa, Ka sa lokaci wata na mu zo mu magana kan wa'annan Hajiya Wusasa ta ce kashi 2 bisa 3.
Da lalle za mu sa lokaci insha Allah.
Ina son gaya mata gwamnatin da kanta lokacin Buhari ta ce mutum miliyan 133 suke fama da bakin talauci. Mutum miliyan 12 za a ba, ba su kai kashi 1 cikin 10 ba. Shi Umar Mai Shago ina so ya ƙara fahimtar wani abu. Ya yi magana mai kyau. Dole gwamnati idan tana so ta taimaki al'umma sai an gyara, sai an samu comfortable environment da investors za su zo.
Wato yanayi kyakkyawa.
A zuba jali. Gwamnati ba za ta iya waɗannan abubuwan ba sai an zuba jali. Misali, ba ƙasar da za ta zo ta zuba jalin ƙasanka sai an gyara banking system ɗin ƙasar.
Wato sha'anin tafiyar da bankuna.
To namu ya yake? Harkar exchange rate ya yake? Harkar inflation rate, reserve ɗinmu, budget ɗinmu da current da kuma capital, duka waɗannan abubuwan sai an duba.
Hada-hadan kuɗi.
A ƙarshe abin da nake so rufe da shi, wannan gwamnatin matakan da ya kamata ta ɗauka with immediate effect, na farko shine ta rage jerin gwanon motoci, ma'ana convoy. Mun ga shugaban ƙasa da ya je Lagos, motan miliyan 100 da kusan 80, miliyan 200 sun fi guda 120 ya aka jera suna bin shi da ya je yankin sa sallah. Abu na biyu, a rage wannan convoy din da Senate President da speaker da gwamnoni. Kannan abu na biyu, ta rage allowances na 'yan siyasa. A rage allowances ɗin nan nasu.
Za mu zo mu taɓa wannan batu ma Sabi, duba da lokacin.
Abu na gaba shine tana yafe ma manyan kamfanoni haraji. Manya-manyan kamfanoni, ba sai na faɗe su ba.
Na'am, to
Ana yafe musu haraji, kuskure ne, talaka na cikin wani bala'i da masifa.
To ma Sahabi, muna godiya ƙwarai sosai da ka bamu lokaci har ka zo domin mu tattauna waɗannan batutuwa. To kuma Allah mai da kai gida lafiya. Malam Muhammad Sama'il.
Na gode ni ma da wannan dama da aka bani.
Na'am, to masu sauraro, kamar yadda kuka ji muka fafata kuma muka tattauna akan batun maganan cire ko kuma ba da tallafi na naira 8,000 8,000 da Malam Muhammad Ismail Sahabi daga kwalejin ilimi na Zaria, wato FCE kenan, ya zo muka tattauna wannan batu tare da ku masu sauraro. Insha Allah za mu ci gaba da baku dama domin tattauna wasu batutuwa da suka shafi ƙasa, domin kuma kuna da dama da za ku faɗi ra'ayinku domin gwamnati su ji kuma a ɗauka mataki domin inganta rayuwanku, domin ko kuka zaɓi gwamnatoci a matakai daban-daban. To a madadin ainihin shugaban shirin, wato Muhammad Aminu Gusau, sai kuma dukkanin sauran abokan aiki, musamman wato ɗalibai masu koyon sanin makaman aiki.
Da kuma 'yan ɓangaren mu na ICT waɗanda suke haska mu duniya suke ganin mu ta na'ura mai hoto, wato talbijin kenan, a shafin mu ta ainihin Facebook, da kuma ainihin wanda ya sada ni da ku kai tsaye, wato Musa Adamu Gurbala. Ni da na gabatar da shirin na rana mudun aiki na wannan rana, Musa Aliyu Gombe, ke cewa a ci gaba da kasancewa da gidan rediyo Nagarta, murya haɗa kan jama'a. Mai ni lafiya.